Ya Allah, ka canza mana waɗannan azzaluman. Ya Allah, ka canza mana dukkan wani shugaba azzalumi. Irin wannan tsari na shugabanci na zalunci, irin waɗannan siyasa da ake kawowa na ta'addanci, don ya ma wuce zalunci, ya zama ta'addanci. Abin da ba a baka ba kuma a zo a ce dole kai za a matsa a tatsa a wurinka. Yanzu magana ake yi na haraji, magana ake na haraji da za a ƙaƙaba mu kowane talaka. Tsari ne aka zo da shi na janye kuɗi a hannun mutane su koma bankuna. Ya zam duk tsarin da za a riƙa transaction da su tsari ne na banki, kuma duk abin da ka siya sai an cire haraji. Ana kallon abin da wasu ƙasashe suke yi, irin su Ingila da sauransu, wai shi za a je a ɗauko a zo a ƙaƙaba mana a nan ƙasarmu. To a Ingila mai talakan Ingila ya rasa? Wani haƙƙi ne nashi ba a kiyaye mishi ba? Don haka, don an sa masa haraji, a je a yi ta sawa. Amma mu a Najeriya, wani haƙƙi ne na talaka ya samu aka tsare mishi, aka kiyaye masa? Shugabanni, ku ji tsoron Allah. Ba ku kiyaye wa talakawanku haƙƙoƙinsu ba. Haƙƙi na kare musu jininsu ba ku kiyaye ba. Haƙƙi na inganta musu rayuwarsu ta hanyar kula da dukiyarsu ba ku kiyaye ba. Hanyar haƙƙi na inganta musu rayuwarsu ta kula musu da mutunci da ƙimarsu ba ku tsare ba. Amma kuma kullum tsarin da ake ƙoƙarin kawowa shine tsarin da za a tatsi talaka. Ku taka kafaɗan shi, ku kai inda kuka ga dama kuke so, sannan kuma a mai da shi banzan bazara. Ya Allah, ka canza mana waɗannan azzaluman. Ya Allah, ka canza mana dukkan wani shugaba azzalumi. In kuma masu shiriwa ne, ya Allah, ka shirye su. Wasu na cewa ba za su yi musu addu'an shirya ba, mu za mu yi. Mu su zama nagari, su gyaru, mu tafi tare, haka muka fi so. Sama da a ce sun zama na banza, Allah ya karya su, ya ƙwace mulkin, ya mayar da su banzan bazara. Yanzu mu ne muka rasa. Amma in suka zama nagari, to mu ɗin dai muna nan a yadda muke, sai ƙaruwa za mu yi. Allah, masu shiryuwan cikinsu ka shirye su, waɗanda ba za su shiryu ba iliminka na gaibi, ya Allah, kai mana maganinsu, ka kawar mana da su, ka zaunar da mu lafiya, ka kwantar mana da hankulanmu. Ya Allah, ka mayar da mu zuwa ga addinin ka maidawa mai kyau. Ya Allah, ka inganta imaninmu, ka inganta ayyukanmu, ka inganta ƙuduri na zucinmu. Ya Allah, ka inganta mu'amalarmu, ka kyautata mana gabaki ɗayanmu. Ya Allah, kai mai jin roƙon bayi ne, kuma kai ne wanda ya fi dacewa da a roƙa, don kai ke biyan buƙata.